Domin shi bara daban, karatun allo daban, kuma almajirci daban. Domin da yawa za ka samu, kamar yadda ce, za ka samu wanda yake bara bai da alaka da karatun allo, bai da alaka da almajirci. To kayo almajirci hukunci saboda wancan wanda bai da alaka da shi. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Saboda haka dole a tantance, a bambance tsakanin bara da almajirci. Wane mataki za a ɗauka wanda zai kawar da waɗannan matsaloli? Ba ma nufin cewa babu matsala a cikin lamarin, a'a. Abinda adalci, akwai matsala, to a taho ya za a zauna, gwamnati ta shigo ta ga ta magance matsalolin da ke tattare da tsarin karatun allo da tsarin almajirci, ta ga ta shigo kuma da kyakkyawan niyya. Kuma waɗanda za su yi gyara su samar da kyakkyawan canji dole sai tare da masu abin nan, tare da masu abin nan da su za a yi, amma ba 'yan boko ba. Kuma 'yan boko, abin da ba su gane ba a ƙasar nan, su suka kashe Najeriya. 'Yan boko suka kashe Najeriya, domin yanzu abin da Najeriya ta fada a ciki, 'yan boko ne, 'yan boko ne. Duk arzikin Najeriya, sunanta matalauciyar ƙasa. 'Yan Najeriya sunansu matalauta, su ne waɗanda suke rayuwa ƙasa ga dola 1, a lokacin da wani ɗan boko ke sace dola biliyan kaza a Najeriya. Yanzu don Allah, wane ne ya kassara Najeriya, almajirin can na allo ko ɗan boko na? Ina kamfunan mu waɗanda muka sani tun can da? Ina kamfunan mu da muka sani? Refineries nawa muke da su a Najeriya, matatan mai? Amma sai da muka wayi gari 'yan boko sun kassara dukkan matatun nan gaba ɗaya. Sun kai ga man da muke sha, wanda ake ce ma domestic consumption, wanda muke sha a cikin ƙasa, daga wata ƙasa ake tato shi a kawo mana shi. Ina matatunmu? 'Yan boko sun kassara su. Ina NITEL ɗinmu? Ina NEPA ɗinmu? Ina abubuwa da yawa? Ina railway? Ina Nigerian Airways? Waɗannan duka abubuwan ci gaba ne waɗanda za su bunƙasa ƙasa, amma duk 'yan boko suka kassara su. Najeriya ta koma, watan 'yan Najeriya aka mai da su matalauta da ƙarfi da yaji. Kuma wanda ya wannan 'yan boko ne. Amma yau su ne suka komo, kuma sun komo ɓangare guda suna yaƙi da karatun allo, wanda sun gama kashe ƙasa. Sai ka ga mutum yana yawo a masallatai, ko mace tana yawo a masallatai da katin asibiti, an rubuto mata magani, ba ta da yadda za ta yi. Wataƙila patient ɗin nata zai iya mutuwa saboda rashin magani, saboda rashin kuɗi. Amma a ƙasar da mutum ɗaya in aka faɗa maka abin da ya mallaka, wallahi hankalinka sai ya tashi, ko a gida ko a waje. A wannan ƙasar, don Allah, duk wannan kassara ƙasa da kashe ma'aikatu, in suka tashi ma wani lokaci su suke wa kansu gwanjan ma'aikatun gwamnati. Babban ma'aikata sai a yi privatizing ɗinta, sai ka ji wani babban ɗan boko ya siye ta. Wannan ba talauta ƙasa ba ne? To wannan almajiri ya wannan. To su da suka kassara ƙasa, suka talauta ƙasa, kuma su kuma suna ganin wasu a matsayin social problems. A'a, a dai adalci. In akwai matsala cikin almajirci, a taho a zauna domin a warware waɗannan matsaloli kuma da kyakkyawar manufa.